Ko kun san cewa ɓawon ayaba kaɗai yana kawar da danƙararren sanyin da ke marar mata da maza, wanda sanyi idan ya mamaye mace takan zama bora a gidan mijinta? To ku biyo mu don jin muhimmancin da ayaba take da shi a jikin ɗan adam. Amma idan yanzu ne farkon zuwan ku wannan tasha, to ku yi subscribe da liking, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Lallai ayaba tana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata ɗan adam ya amfani da su saboda matuƙar muhimmancinta. Ayaba takan taimaka wajen ciki ya sami sauƙi wajen narkar da abinci da aka ci, don ta ƙunshi starch wanda ake samu a cikin carbohydrate. Ba shakka yakan taimaka wajen rage ƙiba ta yadda jikuna za su fara ɗiban wannan starch ɗin a hankali a sannu, mutum zai rinƙa jin cewa ya ƙoshi, sai ya rage gabzar abinci. Ayaba takan sassautar da hauhawar jini don tana da potassium, shi kuwa yana da muhimmanci wajen wannan aikin. Zai iya kyau mutum ya sanya ayaba a matsayin ɗan abin da zai rinƙa jefawa a baki lokaci zuwa lokaci kafin cin abinci. Ya fi mutum ya ci abin da zai ƙara masa ƙiba. Idan ya ji wata 'yar kasala, sai ya janyo guda. Ta ma fi wasu jus ɗin da suke ɗauke da caffeine, musamman yadda ba ta da sukari, don ya dace mutum ya ci lokaci zuwa lokaci, kamar in mutum yana wajen aiki ko tarurrukan da kan ɗauki dogon lokaci ko wajen kallon talabijin. Ayaba takan kusan zama wajibi ko don lafiyar hanji. Ayaba ƙwaya ɗaya tal za ta iya yi wa mutum maganin basir, don tana da wani nau'in na musamman wanda yake taimakawa hanji wurin aikinsa. Wannan magani halitta ce, ya fi ƙara lafiya sama da magungunan bature, musamman waɗanda suke da side effect. Banda wannan kuma, ayaba takan sanya kwanciyar hankali da daɗin rai domin tana da sinadarin tryptophan, wanda ɗaya ne daga cikin sinadarorin da suke nutsar da mutum da bashi kwanciyar hankali na haƙiƙa. Ta daidaita tsarin protein a jiki don ba wa mutum cikakkiyar sakewa. Inda a ce mutum zai rinka cin ayaba sau uku a rana, wato wajen kari da wurin kalacin rana ko na maraice, to potassium ɗin da ke cikinta zai ƙarfafa ƙwaƙwalwarsa. Wajen ɗalibi ko yakan fi amfani, yakan ƙara musu concentration sosai a lokacin ɗaukar darasi. Game da mata masu ciki kuwa, ayabar takan taimaka don tana da fa'ida ba ƙarama ba ga mai juna biyu, musamman lokacin da take jin laulayi ko tashin zuciya wanda yake yawan faruwa in cikin yana ƙarami. Sannan ayabar za ta iya taimaka musu wajen ganin glucose da ke cikin jininsu bai nemi ƙaruwa ba, takan kuma lura da yanayin zafin jiki. To ku biyo mu a kashi na biyu don jin wasu muhimman abubuwa da muka ajiye muku dangane da muhimmancin ayaba a jikin ɗan adam, har ma da yadda ake sarrafa ɓawon ayabar domin kawar da mummunan sanyin da yake danƙare a marar mace ko namiji.